أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Naziru Lawan Abdullahi, wanda ake mun kunya da Abu Aisha, kuma tsohon dan gwagwarmaya, ɗalibin Dr. Idris, wato Dutsen Tanshi kenan. Na san za ku yi mamakin ganin wannan fuskar, don duk wanda yake harkar TikTok, to na yi imani wannan fuskar ba za ta zamanto mishi wata sabuwa a gare shi ba, barantana kuma wanda suke harkar wato abin da yake da alaka da addini. Idan kuka tuna kwanan baya, za ku ga ɗan uwa wanda zai gabatar da sunan shi da sauransu ya samu kusan kwatankwacin jarabawar da na samu, duk da cewa shi tashi ta fuskar agaji ne, wanda har ta kai sanadiyar da ya ɗauki uniform da sauransu dai aka mayar da sauransu. To kasancewar ni ma na samu irin wannan jarabawa a wannan ɗan lokaci sakamakon karatu da na gabatar a Dutsen Tanshi, wannan ya jawo har aka dakatar da ni a ƙungiyar Izala, kuma 'yan uwa ne suka dinga jajantawa da sauransu. Wannan dalilin yasa malam muka yi waya da shi kuma ya kawo man ziyara. Yanzu da nake muku magana, wajen ƙarfe wato ainihin 9:20 ne na safiya. 9:20 na safiya ya iso kenan yanzu Jos. Kuma maganar da nake muna tare da shi a cikin Jos, ya kawo min ziyara ta ƙarfafawa da kuma ƙoƙarin mu yi ƙoƙari mu jajirce a cikin wannan tafiyar, kasancewar shi ya fara samun wannan jarabawa kafin ni. To sai aka zo ya ƙarfafa ni kuma ya nuna min in dage kuma in yi haƙuri da waɗannan abubuwan da sauransu. Shi yasa muka ga cewa yana da kyau mu tattauna, zan mu gaisa, kuma ƴan uwa ma su ga wannan kokowa, wato ƴan uwantaka na musulunci da yake wato ainihin tsakankaninmu da shi. Saboda haka zan ba ku dama wato ku ji daga wajensa. Yana da kyau mu ƙara gaisawa. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Ya iso lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Sannu da zuwa.
Masha Allah.
Na san ƴan uwa za su zo su ji bayani daga bakinka.
Masha Allah, da farko sunana kowa ya sani, Muhammad Yunus Muhammad, amma abin da aka fi sani na da shi shine Muhammad Suna Aljosawi daga TikTok kuma zuwa Facebook. Ni ma dai ɗalibi ne na gwagwarmaya, wanda ko ina gaskiya take muna ƙoƙarin mu san ina take. Shi yasa muka samu haɗakan manyan malamai da muke tare da su, a irin su marigayi Dr. Idris Abdulaziz, su Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum, wanda yanzu ma daga nan na tashi ma zan tafi wajen ɗaukan karatunsa ne. Da wannan ɗan uwa ban ma nisan ni ban ma san ɗan Jos ba ne, a yanda nake ganin shi a koda yaushe na ɗauka aboci yake, dan saboda ina ganin shi a majalisin Dutsen Tanshi yana karantarwa. To sai kwatsam sai wannan matsala ya zo ya samu na misunderstanding da aka samu. To naga a ya abin kuma ya zama iri ɗaya da nawa da nashi. Sai nace to shi ma gwagwarmaya yake akan gaskiya, ni ma iya ƙoƙari na gwagwarmaya nake akan gaskiya, dan abin da Allah sanar da kai shi zaka faɗa, kar ka zire a inda baka je ba. To nace to tunda dai wannan matsala ya samu, in na zo kafin a je ko ina zan zo in same shi, in ƙarfafa mishi gwiwa kuma in jajanta mishi akan wannan abu da ya faru. A duk wani abu da za ka yi a rayuwar duniya yana da ƙalubale, musamman abu da ya shafi harkan addini, kuma abu da ya shafi za ka faɗa gaskiya ne. Gaskiya ba kowa take ma daɗi ba. Wanda take ma daɗi shine wanda yake son ta yi rungume ta kai tsaye, yake kaunanta. Shi yasa ai Allah subhanahu wataala yake ce mana fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar, tunatarwa tana amfani ne ga mumini. Waye mumini? Shi dama mumini kullum yana ƙoƙarin ya karɓa gaskiyan duk inda ta zo mishi, ko da tana da ɗacin zai danne ta. So addini ba ra'ayi ba ne, addini ba son zuciya ba ne, a'a, kawai ka bi tsarin da addinin musulunci ya tsara ka bi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya turo, Ko da Allah bai turo manzon Allah da hujjoji bayyanannu ba, wallahi in Allah ya ce mu bi shi, dole mu bi shi. Ba kai ka halicci kanka ba, Allah ne halicce ka, ya baka manual ya ce ka bi tsarin kaza, kuma dole ka bi. To sai Allah ya turo manzon Allah da hujjoji bayyanannu da koyayyu. Manzon Allah ya ta challenge din shi, ka ce ayi kaza yayi, ka kira wata yayi kaza yayi. Daga ƙarshe ne sai a zo a ƙi, saboda waɗannan ɗin ba mu'mine ba ne, kuma sun ƙi su yadda da amincewan gaskiyar, saboda Allah ya rufe zuciyarsu. To mu buɗe zuciyarmu duk inda gaskiya take mu bi ta. Kuma malam, duk yanda za a yi, insha Allah a yi ta ƙoƙari, in dai gaskiyar ce, komai ɗacin ta faɗa wa mutane.
Insha Allah.
Duk yanda ya kasance, duk yanda ya kasance, da a ce yau an kama ka akan rashin gaskiya, gara a ce an kama ka akan gaskiya. Da ni da kai gaba ɗaya, dukkan kowa ya sani, na sa bidiyon da ya saka dakatar da ni, kai ma gashi dalilin da yasa aka dakatar da kai. To amma dakatar da mu da aka yi duka ba fitar da mu aka daga musulunci ba. Alhamdulillah, sai mu ƙara mu gode ma Allah, tunda Allah ya taimake mu, ba laifin muka aikata munana ba. Inda yau kama maka aka ce ai kai ka ci kuɗin masallaci ne, kuma ni kuma an tara mun kuɗi ne na ƙungiya ko kuma na agaji na lashi, to kaga ba mu da bakin da za mu yi wa jama'a bayani, saboda aiki ne na rashin gaskiya. To alhamdulillah, mu gode ma Allah, mu ƙara jajircewa, mu zauna tsayin daka, mu tsaya yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar wannan sunnar, ya tafi ya barta, sahabbai suka ɗauka, tabi'ai suka ɗauka, tabi'u tabi'in suka ɗauka, ba mu tafi akan haka. Ba wai fa ba ma kuskure ba ne, ba wai malaman ba sa kuskure ba ne. To amma in aka yi kuskuren dole a gyara. Yasa Allah ya kira mu ya ce dukkanin mu masu kuskure ne, sai ya ce mene? Mafiya alkhairin cikin masu kuskuren su ne masu tuba. To kaga dole ne in kai kuskure kuma ka zo ka tuba.
Gaskiya ne.
Kuma malami in yayi ba daidai ba, dole ne za a gaya mai gaskiya. Shi ba ma'asumi ba ne. Annabawa su ne waɗanda suke tafiya akan yanda Allah ya ajiye su, dama Allah ya wanke musu zuciyarsu. Manzon Allah an ce an yafe mishi laifin da zai yi a gaba da wanda ya yi a baya. To bai ma yi laifin ba, ina laifin yake? Wanda kullum ƙoƙarinsa a tsaye da tauhidi, a riƙe, a kau da shirka. To wannan kungiyoyi da muke tare da su gaba ɗaya, Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Allah ya mishi rahama ya kafa ta, Sheikh Ismail Idris ya zo assasa ta. Kullum yaƙin su akan koren biɗa da koren shirka da tsaye da sunna da tsaye da tauhidi. Ya za a yi kuma mu zo a ce yanzu mun ga abubuwan da ake wanda ba daidai ba, a ce za mu gyara, sai a ce a'a, a matsayin mu na ƙanana. Ilimi fa daban, aiki da ilimin daban, karatu daban, aiki da karatun daban. In ba dan haka ba, da hadisin manzon Allah ba zai tabbatar mana cewa a kiyama za a zazzage ilimi na malami a gefe a jefa malama a wuta ba. Me yasa? Da manzon Allah ba zai ce mana waɗanda za a fara kalace da su a wuta yana daga cikin malami, yana daga ciki ba. Saboda me? Yayi karatun amma baya yi domin Allah. Ina mana fatan alkhairi gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya ƙarfafa mana gwiwa, ya sa duk abin da za mu yi mu yi domin sa. Allah kuma ya tseratar da mu daga azabunsa. Allah Ubangiji ya lulluɓe mu da rahamansa.
Amin.
Ina maka fatan alkhairi malam.
Na gode sosai.
Ina fatan alkhairi Masha Allah.
sosai sosai. Allah kuma ya tabbatar da alkhairi.
Amin, amin.
Kuma wannan ziyara da ka kawo, ina roƙon Allah, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin malam.
Kuma kar mu je, kar mu yi wasa, kar mu ja baya. Wallahi wannan yanzu kaga ziyarar nan da ka kawo mu ba ƙaramin jin daɗi ne ji ba. Allah kaɗai ya san farin cikin da yake cikin zuciyata.
Gaskiya ne.
Kuma wannan yana nuna mana cewa duk inda ɗan uwanka yake, in ka fahimci akwai gaskiya a tattare da shi, kana ƙoƙari ya zamanto ka yi alaƙa da shi. Kuma wallahi wallahi ina kyautata maka zato, duk abubuwan da kake yi, tafiya ta sunna ba za ta iya yiwuwa babu ire-iren ku a ciki ba. Kowa da irin ɗin da yake bugawa a addinin musulunci. Kowa da kake kallo fa, kamar moto ce da kake kallo yanzu, kamar moto da kake kallo, mutum ɗaya bai isa ce zai iya tafiyar da moto wajen gyara ta ba. Shi yasa aka samu cewa akwai mai gyaran windscreen, akwai mai gyaran kafa, akwai mai gyaran steering, akwai mai gyaran injin, akwai mai gyaran fuel pump. Kowa da abin da yake yi a ciki Allah ya kasa. To haka da'awa.
Na'am, haka. Haka.
Haka da'awa da kake kallo, da'awa da kake kallo ba ta iya yiwuwa mutum ɗaya malami shi kaɗai bai isa yi da'awa ba. Yanzu misali, yanzu kaga daga inda ka taso, daga wani gari ka taso, purposely yanzu zaka tafi Bauchi. Me zaka je Bauchi? Babban abin da zai kai ka kawai shine ka je ka ɗauki karatu.
Gaskiya ne.
Baka da na biyu.
Haka ne.
Abin da zai je kai ka kawai ka je ka ɗauki karatu. Karatun nan ka ɗauka sai da shi za ka yi ba, sai da shi za ka yi ba, za ka yaɗa wa al'umma ne ya zamanto cewa su amfana da wannan ilimin.
Gaskiya.
Kai za ka sa datan ka, kai za ka yi kaza, yanzu nawa ne kuɗin motar da za ka kashe? To wannan abu in muka kyautata niyya, Wallahi za mu ci nasara.
Gaskiya ne.
Kuma idan muka tsaya tsayin daka, wannan aikin da kai phone
Ya fara.
Yawa, saboda haka kaga kamar yadda nake faɗa cewa da'awa tana tafiya ne da taimakon wasu bayan Allah. To wannan abin da kake yi, ina ƙara ƙarfafa ka, karka ja baya a kai.
Insha Allah.
Wannan yaɗa ilimin nan da ake yi, da aka tsaya tsayin daka ake ƙarfafa waɗannan malama da ake kyautata musu zato wajen karantar da al'umma, to wallahi kar mu ja baya.
Insha Allah.
Yanzu ni misali cikin minti 1, me yasa ka ga na nace ma Dr. Idris, na kuma je na manne shi?
Gaskiya ne.
Wanda za ka samu cewa kusan ƙarshe-ƙarshen rayuwar Dr. Idris ya zamanto kusan baya rabo da ambaton sunana.
Haka ne.
Baya rabo da ambaton sunana cikin abubuwa da dama. Mun yi wasu abubuwa dab da rasuwan Dr. Idris, wallahi wanda idan na sa maka waya kawai na kunna maka sai kai kuka. To mu mun zauna ne, zama muka yi muka kalla, zama muka yi muka kalla. Ni Allah ya jarrabe ni da san malamai.
Gaskiya ne.
Allah ya jarrabe ni da san malamai. Ka je ka gani, na san 'yan siyasa da dama, na san 'yan siyasa wallahi wanda suka shahara a ƙasa, amma ba za ka taɓa gan hoto na da ɗan siyasa ba.
Da gaskiya ne.
Amma malami, idan na ga malami harkarsa shi nake yi.
Gaskiya ne.
Musamman malamin da ya shahara da sunna.
Kai, ka bari. Kaga malam, yanzu kaga naje, wallahi in naje kafin fara ɗaukan karatu, ganin Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum kawai yana ƙara samun nutsuwa, yanda ka san uban da ya tsugunna ya haife ni. Kai, na rantse ma da Allah, duk abin da nake yi, ko daga waya aka ce malam ya ce wannan abin ka bari, wallahi in dai ba aikin addini ba ne, abu ne da ya shafi rayuwa na, ko da zan rasa wani abu, wallahi na bar shi har abada. Saboda me? Saboda abin da na lura da shi, ya tsaya ne kawai ya karantar da mutane tauhidi. Aikin da aka turo annabawa da shi, ya tsaya ne tsayin daka ya koyar da mutane sunna. Abin da manzon Allah ya tafi ya bari, ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidin al-muhaddin, su ne shiriyu. Wallahi a waɗannan abubuwan nake dubi, nake cewa to wannan su ne waɗanda Allah yake cewa, manzon Allah yake mana al-ulama warasatul anbiya. To dalilin kenan wannan maganar ka haka yake.
To ka gani?
Na'am.
To in ba haka ba, yanzu da kake kallo, ai da za ka gan mu da hotunonin 'yan siyasa mai ta kutse kutse.
Haka ne.
Amma mu alhamdulillahi mun je mun fake ne a ƙarƙashin da'awa ta wato ainihin menene, ta tauhidi. Kuma mun san za mu samu jarrabawa. Shi yasa in na ga irin masu wani comment din na cewa waye ne yan neman suna ne, sai yi dariya, sai in ce ai idan neman suna muke yi, ba akwai wasu malamai yanzu suna nan malamai ne amma ba su da bambanci da yan comedy.
Suna nan.
Suna nan da dama.
Kwarai ƙwarai.
Za mu iya zuwa, mun san irin littattafan da za mu je mu ɗauko wanda ko kissa ce yanzu muka zo muka bayar, za ka ji an ji daɗi kuma za a yi ta yaɗa ta da sauransu. To amma me ribar ta?
Babu.
Ai baka isa in ma yanzu neman suna kake yi ko, to wallahi ba a cikin da'awar sunna ba.
A gaskiya ne.
Akwai inda zaka je ka nemi suna.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Akwai kuma yanzu abubuwan da idan muka yi yanzu, wallahi tallahi duniya sai ta ji mu.
Haka ne.
To amma da muka tashi sai muka jefa ƙarƙashin ta a tauhidi.
Haka ne.
Da'awar tauhidi.
Haka ne.
Annabawan Allah duk da suka zo ba tauhidi suka karantar ba?
Malam, kaga da kai maganar neman suna, ai in neman suna za ka yi kamar yadda ka faɗa, ba za ka zo ka yi karanta da wazi ba. Malam, ka je ka ga content ɗin masu yaɗa da'awa da content ɗin masu rawan TikTok. Mai rawa za ka ga za ka iya samu yana da followers sama da miliyan 5, miliyan 2, miliyan 3, amma kai za ka shekara baka samu mutum 500,000 ba. To kaga in neman suna ne, ba yan koma wancan wajen.
Sai koma wancan.
Gaskiya ne.
Sai ka koma wancan, ka gani? Sannan kuma yanzu da Allah in neman suna ne muke so mu yi, sai mu tafi Dutsen Tanshi.
A ina ina ina.
Dutsen Tanshi ai in ka je wannan wajen sai dai ka yi bakin jini.
Haka ne.
Sai dai ka yi bakin jini.
Kwarai kuwa.
Amma ba wai ka ce wai za ka samu suna ba.
Babu.
Sai dai ka yi bakin jini. To mu mun yarda in har za a bautata wa Allah shi shi kaɗai, a daina haɗa Allah da wani, a dawo a yi addini inda manzon sallama ya karantar ba gaurayi, to wallahi mun yarda mu mun sarayar da mutuncinmu ga duk wanda yake ganin cewa zai hau.
Gaskiya ne.
Wannan shine gaskiyar magana.
Gaskiya ne.
Mun sarayar da mutuncinmu ga duk wanda ya ce zai hau. Ai malam, barka sani ba, kaga duk wannan abubuwan da mutane suke yi, wallahi sun san gaskiya.
An sani.
Kuma sun san daidai.
An sani.
Amma ka san me ya jarrabawa da yake damun malaman mu da kuma wasu daga ciki? Wai su suna gudun mutuncinsu.
Wai kar su je su yi magana ko kuma kar su zo su taɓa wani abu, su taɓa wani gidan zuma da za a zo a taɓa mutuncinsu. Saboda haka in da a taɓa mutuncinsu, su sun yadda mutuncinsu su ya zauna.
Mutuncin addini ya zube.
Sannan mutuncin addini.
Allah sauƙi.
Aikin da manzon sallama ya yi cikin shekara 23 sun yadda a jirkita shi. Wannan su suna ganin in dai mutuncin su zai zauna, to su ba su damu ba.
In zan tafi da yagaggen riga ana jefa na akwatami, ana yaba mun kashi a jiki, wallahi in dai saƙon manzon Allah zan faɗa, na gummaci wannan. Rayuwar duniyar ne gaba ɗayanta. Wa man hayatud dunya illa mata'ul ghurur, bal tu'siruna hayatud dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Ko ina inda Allah zai ja kunnen ku, sai ya ja kunnen ku akan duniyar nan ba mazauni ba ne. To mutuncin ka a duniya ne, in ka nemi mutuncin kiyama, wallahi nan ne zaka samu mutuncin da baya karewa. Amma na duniya wallahi komai ta daɗe zai kare. Bala Allah ubangiji ya taimake.
Amin.
Allah samu dace.
Allah ya kai.
Amin amin. A matsayin ka na korarren malami daga ƙungiya wani reshe biya, matsayin na korarren dan agaji, to sai mu yi godiya wa Allah. Allah subhanahu wataala ya taimake mu ta wannan ɓangare, ya fara jarabtar mu daga cikin mu ma, to sai mu gode ma Allah akan gaskiya ne, ba akan wani abu na aikata barna ba. Dan haka Allah ubangiji ya samu dace. Ina godiya sosai, ina godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya tsare.
Amin amin.
Allah ya tsare.
Amin amin. Nagode.